أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلة والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa ka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuke tare da mu cikin wannan feji mai albarka da Alkanawi, za ku ga na sa wani topic cewa Bakari ɗan neman suna. Eh, Bakari ɗan neman suna. Wato mutanen ɗariƙa, gaskiya ko akwai ɗibgaggu a cikin ku wallahi. Wallahi akwai ɗibgaggu a cikin ku wallahi. Kuma wani abu da na ɗan lura da shi shine, to su karan kansu masu gidajen rediyon nan fa sun san abin da suke yi ta hanyar zaɓo wani wawa, wani bagidaje, su sa shi yayi bayani. In ka lura, zaman shura tun daga sanda aka fara shi, ba su taɓa gayyato mai hankali daga cikin waɗanda suke wannan zaman shuran ko wannan sun kawo shi sun yi hira da shi ba, sai mahaukaci suke ɗaukowa. Ba su taɓa ɗauko mai hankali ba, sai sun dubi wani bagidaje bagidaje kawai sai su ɗauko shi ce za su yi hira da shi. Saboda su karan kansu abin da suke so gidajen rediyon, wani labari za su kawo ya yi trending, wani labari ne za su kawo me shi ya zo ya kwaɓa. Su karan kansu in za ka zo kai bayani na hankali na ilimi, ba za su taɓa neman ka ba. Ba za su taɓa neman ka ba, saboda sun san masu sauraro ɗin galibin su ba karatu suke ba, su kuma business ɗinsu suke. Shi yasa sai su samo ɗibgagge saboda ya zo ya tafiyar da ɗibgaggu. Masu gidajen rediyon nan suna sane suke abin da suke yi, saboda suna da tunani. To da sun san galibin masu bibiya jahilai ne, saboda sun san galibin masu bibiya, masu sauraro ba masu ilimi ba ne, sai su ɗago, sai su nemo wani ɗibgagge sai ya zo ya bayani. Tun da suka fara bayani, wallahi ni ban ji sun yi bayani da mai hankali ba, ban ji sun tattauna da mai hankali ba. Tun daga wanda aka fara zaman farko da shi, ya fito yana cewa su ‘yan malikiya ne. Kai, ai ba shi an ce ma me shi yana da matsala ba. Ai ba shi an ce ma me shi yana da matsala ba ai. Tun daga na farko wanda ya fito ya ce duk duniya ba mai iya gamsar da su ta mahaukaci, to irinsu irinsu fa suke ɗaukowa. To yanzu gashi ba Bakar ɗan neman suna sun ɗauko shi. Tsaya mu ji abin da shi Bakar yake cewa. Kaga mutanen nan, wato Allah ya tona muku asiri, amma dai ba za ku haƙura ba. Kun ji kunya, amma dai ba za ku haƙura ba. Kamar shirin fim wannan, in wasan kwaikwayo kuke shirya, gaskiya ko akwai alamar wawaye za su kalla da yawa. Inda wasan kwaikwayo kuke shiryawa, inda fim kuke shiryawa, akwai alamar za ku yi ciniki don wawaye za su kalla da yawa. Tsaya dai mu ji abin da yake cewa. Kai, Allah ya kyauta.
Da uku suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum 13 kuma suna tare da Malam Lawan Triumph. To kin ga haka aka yi zama.
Mutum 23 ya ce ko mutum nawa wai suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai mutum uku kuma suna tare da Malam Lawan. Gaskiya dole malaman sunna su ce dan bid'a dillalin shirri. To manzon Allah ne ya ce wa'ancan Mutum 20 da kaza suna tare da shi, ko kai ne ka faɗi? Kai ne ka faɗi. Sai kuma 'yan ɗariƙunku. Ina aya ko hadisi? Babu. Molanka ne fa kawai, rainin hankali ne kuma. Haka fa 'yan bida'a suke. Sai su ƙirƙiro abu kuma su ɗau hukuncin Allah ba hukuncinsu ba su ɗora kan wannan abin. Yanzu dan Allah, dukkanin halitta wa yake da ‘yancin ya ware wa'insu ya ce wa'annan su ne suke tare da manzon Allah, ya ware wa'insu ya ce su ne suke tare da wani? Wallahi in ba nasi ba, ba mai iya wannan a ilimin musulunci. Wayannan mutanen fa haka suke ɓata addini. A ilimi na addini wannan abu mawqufin ne alal wahayi. Wallahi ba wanda ya sai ya ware wa'insu ya ce wa'annan suna tare da manzon Allah, ya ce kuma wa'annan suna tare da wani, wallahi in ba nasi ba. Haka ‘yan bida'a suke, sai su ƙirƙiro abu su ce in baka yadda ba kai maƙiyin annabi ne. Kuma su fa suka ƙirƙiro bid'o'i ne ma anzalallahu biha min sultan, sai su ƙirƙiro, sai kuma su ɗau hukuncin Allah su bawa wannan bid'o'i, su ce wanda baya yi ko wanda baya ciki, sai kuma su ɗau hukuncin da Allah ne kaɗai mai wannan hukuncin, ko su ce mutum maƙiyin annabi Muhammadu ne. Amma fa wannan abu da suka kawo fa ba Allah ne fa ya kashi ba, ba manzon Allah ne ya kawo shi ba fa. Haka ƴan bid'a suke. To kaji yanzu Bakari ya ware mutum 20 da kaza suna tare da manzon Allah, mutum kaza kuma suna tare da Malam Lawan. Tsaya mu ji fa. Shi yasa su karan kansu masu gidajen rediyon wallahi ba sa ɗauko mai hankali. Mu yanzu irin mu sa gayyace mu, ai mu irin mu ba a gayyatar mu ai. To wawaye ake ɗaukowa saboda an san jama'a ba karatu suke ba. Tsaya mu ji.
Kasa samun matsaya cewa shin Lawan Triumph ya yi su'ul adabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko bai yi ba, ya munana ladabi ko bai munana ba. Da sauran wanda suke tare da shi suka ce bai munana zato ba, kuma sauran musulmi gaba ɗaya suka ce ya munana zato, shi ne aka yi ƙura. Malaman ma da suka je cewa aka ana koya musu karatu, su malaman shura, tunda shi kaga yanzu shine suyuɗin wannan zamanin, sai suka mai da ma dariya.
Ka amma ka rage masa gaskiya. Shine suyutun wannan zamanin, shine suyutun wannan zamanin, wala ka rage masa. To kaji fa, wai malaman shura ɗin wai sai ake ganin cewa wai koya musu wai karatu aka yi, wai sai aka mai da abin izgili. Allah ne ya cire wa abun kwarjini ai. Allah ne. Wato ku har yanzu ba ku farka ba ma, har yanzu bacci kuke yi. Bakari, har yanzu bacci kuke. Ai Allah ne ya cire kwarjinin abin ai. Ƙarya ce ai, kumfa ce ai. Eh. Eh. Wa amma zabadu fa yazhabu jifa. Wa amma zabadu fa yazhabu jifa'ani. Wallahi haka ne. Wato ku har yanzu ba ku farka ba. To tsaya mu ji. Wai aka ce ana koya malaman shuran wai karatu.
Abin waccan tattaunawa ta yi ya zama ma kamar shine malamin malaman, haka suka dinga izgilanci da abin. To kaga duk wannan ai wasa ne da addini, kuma wasa ne da mas'alar ta shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Muhammad Albakari Mika'il. Abu ya zo ƙarshe inda an yi zaman ƙarshe ba a samu ittifaƙin matsaya ba, tunda suka yi ƙuri'a. Mutum 23 suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum 13 kuma suna tare da Malam Lawan Triumph. To kin ga haka aka yi zama, an kasa samun matsaya cewa shin Lawan Triumph ya yi su'ul adabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko bai yi ba, ya munana ladabi ko bai munana ba. Da sauran wanda suke tare da shi suka ce bai munana zato ba, kuma sauran musulmi gaba ɗaya suka ce ya munana zato, shi ne aka yi.
Wallahi sun mutallahi ɗan biɗa baya tsoron Allah, sauran musulmi gaba ɗaya. Kai. Wallahi ɗan biɗa baya tsoron Allah jama'a. Wato shi ɗan biɗa gani yake fa ko magana in zai yi akan ahli sunna babu fa hisabi. Haka ɗan biɗa yake kallo. Shi yasa kakka taɓa zata ɗan biɗa zai ma adalci. Daga sanda kai wannan zaton ma to ka cutar da kanka, ka yaudari kanka. Sauran mutane baki ɗaya suna tare da manzon Allah. Su waye sauran mutane gaba ɗaya? Wato in ka zo ka kawo ra'ayi, in me shi bai karɓi wannan ra'ayin ba, baka tare da manzon Allah a wani addini. In ka zo kai tunani, in mutum bai yarda da wannan tunanin ba, baka tare da manzon Allah. Biɗa fa kenan. Sai su kawo abu su kafirta me shi. Tunda yanzu an ce ma baka tare da manzon Allah, jira kake a ce ma kai kafiri? Jira kake a ce ma kafiri an ce baka tare da manzon Allah? Jira kake a ce ma kafiri kenan. Ai an ce ma kafiri. Kai kalmar ma da aka baka fa, wallahi summa tallahi tafi kalmar kafirci. A ce baka tare da manzon Allah, wallahi tafi kalmar kafirci. Saboda wani abu ne ake tattaunawa sai aka ce baka tare da manzon Allah. Akwai a zamanin manzon Allah da manzon Allah ya faɗi wani abin, kafiran suka zamanto suna tarayya da shi, suna tare da shi cikin wannan abin da ya faɗi ai. To amma kai an kawo abu baka karɓa ba, an ce baka tare da manzon Allah, jira kuma kake a ce ma kafiri. Haka fa ƴan biɗa suke fa, sai su ƙirƙiro abu su kawo abunsu sai su bashi hukuncin Allah. Yanzu duk wanda ya ce baka tare da manzon Allah, ai hukuncin Allah ne. Kuma ba Allah ne ya kawo wannan abin ya ce wanda ya faɗe shi yayi kaza ba, su ne suka kawo wannan abin. Abin fa babu lamarin Allah a ciki fa, lamarin su ne kawai. Ma kaji sun ɗau kalmar ba a tare da manzon Allah, kai yanzu jira kake ma su ce ma kafiri. Ai zan gaya ma, aka ce wai tsuntsu yaya sunanka, ya ce na biyu. Eh, na biyu kenan ai, tahsilul hasil ne. A ce baka tare da manzon Allah, kuma ya ce sauran musulmi duka, kaga sauran kafirai ne kenan. Kuma abun fa ba addinin musulunci ba ne ba fa. Wannan abin cewa in me shi ya ce kaza baya tare da manzon Allah, ba aya fa, babu fa hadisi fa, kwakwalwarsu ne fa, tunanin shewunan su ne, tunaninsu ne fa, ba wai ra'ayi ba ne da ya shafi addini ba fa, tunaninsu ne fa, kwakwalwarsu ce fa ta ba su fa. Shi yasa in kaga sun samo ka wawa ne kai, sai ka zauna kai wawanci, mu kuma sai mu zo mu ƙara bayyana wawancin naka. Haka za mu tai musu.
Kaga abin da muke jiran majalisar shura ta yi shine ta rubuta rahoto a kai wa mai girma gwamna ya yi su'ul adabi, tunda shine majority. Ko mai girma gwamna ya nemi ma'aikatar shari'a ya nuna mata inda charges ta yi, da abin da suka yi shi kenan, inda dai laifi ya tabbata. Kuma wannan majalisa ta shura ƙwararru ce a addinin musulunci ta faɗi wannan ya yi laifi, ta tura wa 'yan sanda, su kuma sai su yi bincike, sai su rubuta FR, sai a gurfanar da shi a kotu, sai ya je can a nan zai yake da cikakkiyar damar kare kansa idan kotu.
Wato ana yake da cikakkiyar dama, wato ashe nan ba shi ma da cikakkiyar dama, ashe ba ku ba shi cikakkiyar dama ba anan. Kai kai, wai dan biɗa fa yanda yake wawa haka yake kallon kowa wawa, yanda yake sakare haka yake kallon kowa sakare, yanda yake dolo haka yake wa kowa kallon dolo. Haka fa dan biɗa fa yake, yanda ka san babu ƙwaƙwalwa a cikin kansa. Kai, Allah ya sa mu dace, tsaya mu ji.
Ta wanke shi kamar da suke da'awa, Shikenan, ko a hanya ka haɗu da shi kace ya yi saboda adabu, sai ya kai ƙararka. To amma idan kuma aka je kotu ta dilmiya shi, to kaga dai shikenan, ba wani kuma mai abin magana. Da ya karɓi nasiha ne, ya karɓi gyara, ya yadda akwai subul da baka, ya yadda akwai tuntuɓan harshe, ya yadda ba da niyya yayi ba, ya yadda yana neman afuwar ubangijinsa, domin shi taɓa ma'aiki ba kowa ka taɓa ba, ba kuma kowa zai yafe ba. Ya duk ba a zo nan ba, amma tunda ya dage.
Kaji fa. Ya yadda da ra'ayinku, ku ƙaƙaba masa sharri. Ya nuna ya yadda tasliman jadaliyan, ku ƙaƙaba masa sharri. Kaji wai ɗan biɗa ne zai wa ahli sunna wayo. Eh, ya yadda yayi tuntuɓan harshe, amma ba da niyya yayi ba. Wai ɗan biɗa ne zai wa ahli sunna wayo. Kai kai. Allah, mutanen da ko wani zubin idan ina so da ci dariya, wallahi su nake kunnawa da saurara. Wallahi wani zubin idan ina so, wallahi Allah, wani zubin idan ina so da ci dariya, wallahi su nake kunnawa da saurara kawai, sai in ji nishaɗi da ji dariya, sai in ji wawa yana wawanci, sai in ji dolo yana dolanci, sai in ji sakar yana sakaranci. Allah ya sa mu dace, za mu ƙara ji.
Ya tsaya cewa shi wannan karatun daidai ne, to ai kin ga kuma aka tashi ba a samu karatun da yake akasi ba, to ai kin ga sai a kotun ita ce kat. Yanzu Malam Abdul Jabbar da aka yi muƙabalar da shi aka buga a ƙarshe shekara guda aka ba shi fiya hearing a kotu ya kara.
Ok, shi ma Malam Lawan shekara guda kuke so a bashi a kotu. Eh, kai. Eh, saboda ku ci gaba da jin daɗin yaɗa shirka da biɗa da kafirci a doron ƙasa kenan. Wato shi ba hearing kuke so a bashi shekara ɗaya ko? Kai. To ni na taɓa shi yanzu ɗan biɗa, dan Allah in ba sakarai ba, yaya kake fito da ƙudurinka kana gaya wa duniya? Kakan fito da ambition ɗinka kana faɗi. In dai ba wannan ba, in dai ba sakare ɗan biɗa ba, ƙudurinka kake gaya wa al'umma. Wato shi ma a bashi shekara ɗaya ana hearing ko shekara ɗaya. Haka shi ma kuke so yanda aka yi wa wancan aiwa wannan. Kai. Allah ya sa mu dace. Ya ƙara
Kansa ko kai kare. So da haka ya je kuma aka masa hukunci, kuma da aka masa hukunci shi ma bai yadda ba, ya tafi kuma appeal. Yanzu cika ka'idojin appeal din ya rage masa. To shi ma haka ma Allah. Saboda haka wannan shine mu abin da muke jira, duk da cewa dama mu
Kaji, wannan shine abin da suke jira. Shi yasa fa wallahi duk wani ɗan biɗa sakare ne fa, wawa ne, dolo ne fa duk wani ɗan biɗa. To yanzu dan Allah in ba dolo ba, dan Allah in ba sakare ba, yaushe kana da wani ƙuduri na sharri game da wani malamin sunna kuma ka fito social media kana faɗin wannan ƙudurin naka, kana faɗin wannan target naka? In dai ba wawa ba, da Allah wa zai haka? Haka fa prof yaransa fa suka fito suna faɗin manufar yaudara da prof yayi na haɗin kan musulmi. A'a, haɗin kai ne a hana zagin Shehu Tijjani. Kowa yake zagin sa oho. Suka zo suna faɗin wannan ƙudurin kuma wannan manufar a social media a duniya. Shi yasa nace ma duk wani ɗan biɗa wawa ne, kuma sai kaga alamar wauta cikin zantukansa. An yi abu da ku a ɗaki, tafiyan nan prof ya tara ku ya ce mu yaudari al'umman musulmai, ya gaya muku cewa mu fito mu musu ƙarya, mu ce muna neman haɗin kan musulmai, amma manufanmu shine hana zagin Shehu Tijjani. Tunda aka kafa Izala ake ta cutar da shehunanmu, kuka shirya wannan munafunci da yaudara a ɗaki, amma saboda wawaye ne ku yaransa kuka fito kuna gaya duniya. Ko za hadda cewa ba a ko ina suke faɗin manufa ba, amma dai za su faɗi yanzu a ji a duniya fa. Haka shi ma wancan dinga yake kowa, shi ma fa haka fa yayi fa, ya fito yana sukan shi wancan mai singiletin, yana sukan wancan mai singiletin, ya ce ɗan sana'ar raddi. Sannan ya ce ai manufar tafiyan ma shine hana zagin Shehu Tijjani.
To yanzu shi ma gashi yanzu. Wannan shi ma da nake dannawa, kaga yanzu in banda sakarci ya za a yi ku haɗa sharri, kuna da mummunan manufa akan mutum kuma ka fito kana ga duniya. Kuma so kuke yi a irin na wancan, a bashi shekara ɗaya ana hearing a kotu. Ko ku ji daɗin yaɗa ɓarna da shirka da kafirci a duniya kenan. Saboda an tsara dodon ku kuma kuke zuwa kuke gaya duniya. Kai, Allah ya kyauta, za mu ji. Kaga waɗannan ba sa buƙatar raddi fa, kawai ka danna jama'a su saurara. Tunda ba karatu ba ne, sakarci ne.
Za mun hango cewa ba za a iya samun itibakin ba tunda kungiyanci da bangaranci ya shiga. A dinga magana kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma a samu harshe biyu, wato kamar ma ba a gane ma abin da ake yi ba, sai aka gangarar da magana ma ta koma ɗariƙa Izala. To ɗariƙa Izala shekara nawa muna yin wannan kes, wai ba ƙwararre a cikin sa ba, amma taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai babban magana ce. So zaka bai kamata mutum
Kaga a cikin nan kana fahimtar dalalatul alfaz, ashe ƙarya kuka yi wa malaman Izala a baya da kuke cewa suna taɓa darajar manzon Allah. Wato a yanzu ne aka fara. Wancan tsohon kes ne, waye ba ƙwararre ba ɗariƙa Izala, wato faɗan kenan. Amma ai na baya ma da annabi kuka ringa danganta shi, kaji ko? Kaga gaskiya tana bayyana ko? Wato a yanzu ne aka fara wani sabon kes, amma wancan kun ƙware. To amma me yasa na bayan kuke ce musu su ma maƙiya annabi? Me yasa kuke zagin na bayan? Na bayan ma ai kun musu wannan sharrin. Kaga gaskiya ta bayyana cikin magana ko? Wato yanzu ne sabon kes, ba ku saba shi ba, wancan kun ƙware ɗariƙa Izala. Amma ai ɗariƙa Izala ma kun haɗa shi da manzon Allah ai. To tsaya mu ji. Kaga wayannan mutanen
Ya yi wasa a nan ya mai da shi na ɗan ƙungiyar su ba ne, ko ya mai da shi na wani ɗan ɓangaren su ba ne da sauransu. Haka abin da muke jiran gwamnati kenan ta yi, mu ga kuma abin da Allah zai hukunta a ƙarshe, tunda ba mu san gaibu ba. In dai zaman da muka ga an yi a fili ai biyu ne. Na farko wanda su suka dan kai da musulmi suka je gun sakataren gwamnati suka ce bai yi laifi ba. Amma wannan shine na farko a gunmu. Sannan kuma sai na social media da muke ta gani ake tara gargaza, ake tarafka, ana ta bashi kariya da manyan su da matsakaitan su da ƙananan su, sun mar doro, sun mar rumfa, ba za ma a bincike shi ba, ba za ma a yi kaza ba. Malaman ma da suka je cewa kai ana koya musu karatu, su malaman shura, tunda shi kaga yanzu shine siyu ɗin wannan zamanin, sai suka mai da ma dariya ma abin waccan tattaunawar ta yi, ya zama ma kamar shine malamin malaman, haka suka dinga izgilanci da abin. To kaga duk wannan ai wasa ne da addini, kuma wasa ne da matsalar ta shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai ana cewa su al'adabi ne ga ma'aiki, cak za ka tsaya ka haɗa kanka, ka haɗa numfashinka. To menene a ciki? Ɗan adam baya tuntuɓe, ɗan adam baya kuskure, ɗan adam ma'asumi ne. Sai ai gangan ku, sai kun tattauna da mutane a gefe, sai su ce maka su ma sun san yayi kuskure, in kuma sun fito social media sai su kare ɗan ƙungiyar su.
Kenan.
Yawwa, wato daidai nan, daidai nan wata nasiha da nake so in yi wa Ahlus sunna. Kun ji wannan mutumin abin da ya ce ku. Kun ji. Kuma wallahi akwai Ahlus sunnan da suke da alaka da shi, wallahi. Duk da cewa shi ba amin ba ne, ba amin ba ne shi. Zai iya musu sharri, zai iya musu ƙarya, zai iya musu ƙage. Amma kuma su ne suka bashi dama. Man awqa'a nafsahu fi mahalli tuhumati fala yalumanna man asa'a bihi zanna. Duk wanda ya wulla kansa, ya jefa kansa bigire da za a zarge shi, to in mutum ya munana masa zato, kai ya zarge shi, ya zargi kansa ba wanda ya munana masa zaton ba. Wannan abin da Bakari yake faɗi cewa sai ku haɗu da mutum a gefe sai ya ce ma ya yadda ya yi kuskure, wai ahli sunna suke wannan, in ji shi, duk da yake ba amin ba ne. Amma wannan illar tarayya da 'yan bid'a kenan, in kana da hankali, illar tarayya da ɗan bid'a kenan. Eh, shi yasa in ka bashi dama zai iya amfani da wannan damar ya yaƙan ma aƙida, ya ma ƙarya, ya ma sharri.
Amma kai ne ka buɗe ƙofa. Kun dai ji abin da ya ce, the same da abin da ɗan gidan Shehu Ɗahir Bauchi ya faɗi ne ai. Cewa in suka haɗu da waɗansu malama, wai malamin suna ce musu wasan kwaikwayo suke, wai ba da gaske suke ba. Duk ƙarya ne kan malamai a haɗe yake. In suka haɗu da shi, in suka ce malam mun ji ka kawo ka ba da wata fatawa, sai ce ai wasan kwaikwayo ne. Wa ya ba shi dama? Kai ka ba shi dama. Kuma waɗansu za su yadda da wannan maganar da yayi, ka cutar da su ko an cutar da su ta sanadiyyarka a matsayinka na ahli sunna, in dai kana kishin sunna. Ya mu ji.
Wancan zama da
Adabin ne gama aiki cak za ka tsaya ka haɗa kanka, ka haɗa numfashinka. To menene a ciki? Ɗan adam baya tuntuɓe, ɗan adam baya kuskure, ɗan adam ma'asumi ne. Sai a yi gangan ku, sai kun tattauna da mutane a gefe, sai su ce maka su ma sun san yayi kuskure. In kuma sun fito social media, sai su kare ɗan ƙungiyar su.
Kenan wancan zama da aka yi, aka yi ƙuri'a wadda ta kai ga za a kai rahoto ga gwamna, kun gamsu da zaman?
Ƙwarai kuwa, mun gamsu da shi, tunda mu dama mun ɗauka cewa Lawan ya yi kuskure, ya yi su'ul adabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da majority malamai suka tabbatar. Ai kin ga mun gamsu kenan. Ba mu gamsu da ɓangaren mutum uku wannan ba annabi suke wakilta ba, kawai ƙungiyar suke wakilta. Ƙungiya ta fi ma'aiki a gunsu, ko ɗan ƙungiya ya fi ma'aiki a gunsu.
To amma ɗan shirin da aka ji kun yi, sai ake zargin kamar kun kau da kanku ne, kamar abin ya wuce, saboda kuna ganin kuma kamar an kai ƙarar malamin ku Alkarmawi.
A ai wannan mun sha faɗa. Malam Karmawi Batijjani kuma ya cancanta idan wasu suna da ƙorafi da shi bai kyautata wa ma'aiki ba, su gurfanar da shi. Shi
Wannan mutanen fa ƙazantar su fa ta bayyana. Wato in mutane suna da ƙorafi a kansu, ko a ce wa annabi raƙumi, ba ku da ƙorafi a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, wannan mutanen ba ƙananan ƙazamai ba ne ba fa. Wato ku ba ku da ƙorafi a kansa. In mutane suna da ƙorafi, to duk wannan bayanan da kake yi kenan na cewa ai kuna nema, ai an yi su'ul adab, ashe duk ƙarya ne. Tunda ga wani kana cewa in wa'ansu suna da wato ku ba ku da ƙorafi a kansa, ashe ba kare annabin kuke ba. Kuma saboda ɗan bida'a ba shi da basira, saboda doɗewar ƙwaƙwalwa, saboda ɗan bida'a ba gidaje ne, kuma ya fito yana faɗin wannan maganar. Allah ya kyauta.
Matsayinsa ya
Ne kamar abin ya wuce saboda
cancanta idan wani wakilta, ƙungiya ta fi ma'aiki a gunsu, ko ɗan ƙungiya ya fi ma'aiki a gunsu.
To amma ɗan shirin da aka ji kun yi, sai ake zargin kamar kun kau da kanku ne, kamar abin ya wuce, saboda kuna ganin kuma kamar an kai ƙarar malamin ku Alkarmawi.
A ai wannan mun sha faɗa. Malam Karmawi Batijjani kuma ya cancanta idan wasu suna da ƙorafi da shi bai kyautata wa ma'aiki ba, su gurfanar da shi. Shi a matsayinsa ya kare kansa. Ai mu ba ma son zuciya irin nasu, dan namu yayi sai kuma mai doro mai barankan barankan sai mun kare.
Hi guys, so
To wannan shine dai ɗan bayanan da zan yi. Ɗayan sa number akwai masu sharhi. To wannan ma wani sharhi ma za a yi ma? Dan anjima kaɗan dai ina da karatu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.